Annabi Nuhu ya wuce. Kenan wannan yana nuna cewa wato Annabi Idris daban, Annabi Ilyas daban. In ba ku manta ba, a cikin suratul An'am aya 10, Allah ya jero mana wasu annabawa da ya faɗi daga zuri'a zuri'a da family family da suka fito.
وتلك ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصابرين.
Ya shi ka da rama, kun Allah ya ce wa min zuriyati, yana daga zuri'arsa. Zuri'ar wa? Zuri'ar Annabi Adam. Wasu suka ce wanda zuri'ar Annabi Nuhu, wasu suka ce a zuri'ar Annabi Ibrahim. To kuma dai wanne ne, Annabi Idris duka da Nuhu da Ibrahim ya riga su zuwa. Sai ce min zuriyati Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Kenan Ilyas shi ma yana cikin zuriya. To lalle ya tabbata cewa Annabi Ilyas daban, Annabi Idris daban, da nasi Alƙur'ani ne kuma. Allah ta'ala ya fara dace. To shi Annabi Ilyas daga ina aka same shi? Shi Annabi Ilyas yana cikin tsatson Annabi Harun. Yana cikin tsatson Annabi Harun. Annabi Harun da Annabi Musa kuma dama mai magana jiya cewa family guda ne, wa da ƙani. To shi Annabi Ilyas ya fito ne daga tsatson Annabi Harun. Wato abin da ya faru, bayan Annabi Musa, Annabi Harun sun je an yi gwagwarmaya da Fir'auna, za a kakkashe Bani Isra'ila. An ba Annabi Musa umarni, ya zo ya bigi teku da sanda, hanya ta tsage, sun tsallaka. Fir'auna da jama'arsa sun zo an halakar da su. Yanzu Annabi Musa da Harun da jama'ar su sun wuce teku da sanda, su sauka a wannan gari, Allah ya ba su umarni kar su koma wannan gari. Fir'auna da jama'arsa sun sauka a wannan gari, Allah ya ce ku koma wannan gari. Sun zauna a Masar, sun zauna a wurare da Allah ya ba su umarni su zauna. Sun zauna a Sham, inda aka wuce su je su yaƙi wata ƙabila, su zauna a garin, a wani gari da ake cewa Ariha. To daga nan kuma suka zo suka shiga ɗimuwa, saboda Bani Isra'ila sun saba umarnin Allah madaukakin sarki. Wannan ɗimuwar da suka shiga ita ta sa sai da suka shiga 40
Kaga wancan jonin
suna ɗimuwa, suna yawo a cikin sahara.
Taɓo ka kira abokin.
A cikin wannan ɗimuwar ne Allah ya yi wa Annabi Haruna rasuwa. Shi yasa galibin da kabarin sai da ake.
Wancan jonin nan cire shi a sake sa.
Wasu malamai suka ce a wannan ɗimuwar shi kan kansa Annabi Musa abin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Daga nan Bani Isra'ila suka zama ba su da riƙe, ba su da shugaba jagora. To bayan Annabi Musa da Annabi Harun su da su, to daga nan sai aka samu Yushau. Yushau yana cikin manyan manyan almajiran Annabi Musa, kuma yana cikin dattawa na Bani Isra'ila. Sun zama shi ne shugaba, shi ne jagoransu. Ana nan ana nan, shi ma Yushau ya mutu. Sai aka samu wani da aka ce masa Kalib. Shi ma Kalib yana cikin manyan manyan almajiran Annabi Musa.
Sound ɗina bai kyau.
Shi ma Kalib Allah ya masa rasuwa. Sai zama shi ne jagoran Bani Isra'ila. To bayan da ya mutu, sai Bani Isra'ila sun zo da ba su da shugaba. To da mutane sun zo da ba su da jagoranci. Malami mai karantarwa da ba da tarbiyya. To a lokacin ne sai surkulle ya fara shigowa. Daga nan sai masu ƙaryar malanta su shigo, sai malaman tsibbu su shigo, sai bokaye su shigo.
Ƙarshe in ba isa ba sai a koma bautar gunki. To daga nan ne angulu ta koma gidanta na tsamiya, Bani Isra'il suka sake komawa cikin rikita-rikita irin ta bautar gunki. Ko munan Najeriya idan kuka lura haka abun yi ta tafiya. Idan aka rasa wata da'awa mai ƙarfi ta sunna, to lamura sai zo su taɓarɓare, lamura sai su lalace. Su Sheikh Usman bin Fodi sun zo sun yi ya ƙoƙarin su, ba yi shekara 2 ba sai da angulu ta 200 ba sai da angulu ta koma gidanta na tsamiya. Ƙarshe ya zama da bidiyoyi sun shigo cikin al'umma, tsafe-tsafe, wasu wuraren ma har an koma har da bautar gunkin, sakarci iri-iri. Wannan al'ummar fa kamin lokacin da malaman suna su zo su fara da'awa, an kai matsayin da mutum zai samu kuɗi ya kashe kuɗin, sannan sai ya je ya samu malamin tsubbu ya ce wai shi yana da rariyar hannu, in ya samu kuɗi ba sa zama, a taimaka masa da maganin rariyar hannu. Ban gane ka samu kuɗi ba sa zama ba, ajewa kai suka bata, a ya aka yi wai kashe waye? Ka samu kuɗi ka kashe, ka ɗinka babbar riga, an yi wa iyali hidima, wai kuma sannan ka zo kana cewa wai kuɗin ba su zauna ba, ka je wajen da Allah akwai daƙilewar ƙwaƙwalwa kamar wannan. Shi ko malami ya ce ba matsala, rariyar hannu kenan, miƙo hannunka, ya ma rubutun banza da wafi ya ce lashe, in ka lashe ya ce kawo 10,000. Da Allah rariyar hannu ta rugu ne ko ta sake karuwa? Amma kai baka iya ganewa ba. Daga zarar an ce addini da masu da'awa da karantarwa da tarbiyyar al'umma addinance sun ƙare, to komi lalacewa yake yi. A ƙasar nan an kai ga mutum zai je samu malami ya ce ba shi layi tsintuwa, wai yana so shi yana tafiya kan hanya ya rinka tsintuwa, kuɗin wani su faɗi shi ya tsinta. Da Allah wanda ya kama da ɓarawo ko bai kama da ɓarawo ba? Mata addini kan ba su ma san shi ba. 'Yan mata na san lokacin da ba sa sallah in sun yi aure. Yarinya in dai ba ta yi aure ba to ba ta sallah ba ta azumi. Idan ta yi aure ne za ta yi sallah ko ta yi azumi. To masu yin sallar maya suke yin ta? Mun taɓa wa'azi a wani gari a ƙasar Kano da su Farfesa Abdullahi Pakistan. An yi magana akan alwala, sallah, tsarki, wankan haila, wankan janaba. Wata tsohuwa ta zo tana tambaya wai menene wankan jaraba? Aka ce iya ba wankan jaraba ake cewa ba, wankan janaba. Ta ce yawa shi. Aka yi mata bayani, ke baki san wankan janaba ba? Ta ce ba ta sani ba. Kin taɓa yin aure? Ta ce tana da 'ya'ya har da jikoki, amma ba ta san wankan janaba ba. Ke wani wanka kika sani? Ta ce ta san wankan amarya. Wai dan za a kai amarya ɗakin miji akan kifa turmi a ɗora ta a kai, a samu wani ruwa a sa lalle, a sa turare, a haɗa tarkace tarkace dai, a mata turgeza, sannan a zo a mata wanka a tsakar gida kamin a kai ta. Ita daga wannan wanka an riga an gama. Da Allah sallolin wannan baiwar Allah ina suka shiga? Saboda me? Saboda jahilci ba a karantarwa. Haka lamurra suka lalace, mata aka durmiya, bokaye suka baje koli, ƙarshe zaman aure ya zama kamar yaƙi. Abinda za a fara ce miki dama in zaki kishiya to ki tashi tsaye. Me ki tashi tsaye? Ki tafi wajen bokaye. To yadda ƙasa ta lalace saboda babu da'awa, abin da ya samu Bani Isra'ila kenan. Komi ya lalace, ƙarshe suka dawo bautar gunki. To da suka dawo wannan bautar gunkin shine sai Allah maɗaukin sarki ya turo musu Alyasa. Shi kuma yana cikin zuri'ar wa? Yana cikin zuri'ar Annabi Harun. Shi Alyasa Allah ya bashi annabtaka kuma ya bashi umarni ya ci gaba da da'awa. Daga nan ya ci gaba da da'awa. Shine Allah ya ce wa inna Ilyasa, wato Allah ya turo musu Ilyas ya ci gaba da da'awa. Shi yasa ya ce wa inna Ilyasa laminal mursalin. Na'am.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Yanzu Annabi Ilyas ya zo ya fara da'awa. Iz qala liqaumihi, sai ya faɗa wa mutanansa, ya ce ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ku kiyaye dokokin Allah ba? Sai ya faɗa musu wata magana, sai ya ce me?
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟
Atad'una ba'alan, ya ce za ku rinka kiran gunki. Ba'al a nan ana nufin gunki, amma asalin kalmar ba'al tana nufin arrabu da larabci na mutanen Yaman. Mutanen Yaman, wato mai gida sai a ce mashi ba'alud dar. Menene ma'anar ba'alud dar? Rabbud dar, shi ne mai gida. Abdullahi dan Abbas ya ga wani balarabin Yaman yana taya taguwa zai saya, sai ke cewa man ba'alu hazihi, sai tsaya yana mamaki, sai gano ashe kalmar ba'al da ta zo a Qur'ani mai girma abin da take nufi shine arrab. Dan da ya ce man ba'alu hazihi yana nufin man rabbu hazihi, wane ne mai wannan taguwar? To gumaka suka riƙe suke bautawa. In kuka bi tarihin Larabawa wajen bautar gunki, za ku ga abubuwan dariya iri-iri da sakarci da ke cikin bautar gunki. Ya za ku gane wannan? Imam Kalbi ya kawo irin kwamacalar da Larabawa suka rinka yi ta bautar gunki. A gari suna da gunkin da gari gaba ɗaya ake bautawa. Kowace anguwa suna da nasu gunkin. Gida akwai gunkin da mutanen gida ke bautawa, shi mai gidan yana da nasa special gunki da shi kaɗai yake bautawa. Kowa da Allahnsa. Shi yasa da manzo Allah ya zo ya ce musu ku ce la ilaha illallah, sai ka ce a ja'ala al-alihata.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida, yanzu duk allolin nan da ake da su ka ce duk a tattara su a dawo ana bautawa Allah guda ɗaya. Inna haza la shay'un ujab. Suka ce kai, wannan abun mamaki ne. Ɗakin Ka'aba gumaka ne a ciki, malamai sun ce akwai gunki wajen 360 a ɗakin Ka'aba. Kowace rana akwai gunkin da ake bautawa, inda nan ne cibiyar tauhidi ta duniya gaba ɗaya. Duk wannan bai isa ba, idan balarabe zai yi tafiya to sai ya zo wajen gunkinsa ya nemi sa'a, ya mai sujada, ya yi addu'a, ya roƙi buƙatunsa, ya nemi kariya, sannan ya kama hanya ya tafi. A kan hanyar tun da zai ratsa daji, nan ma yana da buƙatan Allah da zai kare shi, sai ya samu wani dutse wanda dutsen ya bashi sha'awa, sai ya sa dutsen a cikin jakarsa. Idan ya je tsakiyar daji zai kwana, sai ya tara ƙasa, sai ya kawo kyalle ya shimfiɗa kan ƙasar, sai ya yayyafa mata ruwa, ya shimfiɗa mata kyalle, sai ya kawo dutsen sai ya ɗora shi a kai, sai ya rinka zagaye dutsen. In ya gama yi wa dutsen ɗawafi, ya zo yi wa dutsen sujada, sannan ya ɗaga hannu ya rinka addu'a yana dutse ka kare ni, dutse ka san ban da kowa sai kai a dajin nan, dajin nan akwai kwankwamai, dajin nan akwai baƙaƙen aljanu, dutse sai ta addu'a. In ya tashi da safe ya ƙara yi wa dutse godiya, dutse ya kare shi, sai ya sake ɗaukan dutse ya sa cikin jaka. In yana tafiya kan hanya sai ga wani dutsen da ya fi burge shi fiye da wannan, sai ya jifa da wancan tsohon Allah, sai ya ɗauki wannan sabon dutse sai ya sa cikin jaka, ya yi sabon Allah kenan. Akwai wanda sai da ya je zai dafa abinci a daji, yunwa ta kwakwale shi, da ƙyar ya samu duwatsu guda biyu. Ana murhu da dutse biyu, da dutse nawa ake murhu? Dutse uku. Ya nemi dutse na uku ya rasa, ga tsananin sanyi ana yi, ga yunwa yana ji. Can sai tuna da Allahnsa na dutse a cikin jaka. Ai ya ɗauko jaka ya buɗe ya ɗauko, ya ce to Allah ka yi haƙuri, ka san dai da na samu ni da ba zan saka ba, matsala aka samu, abin ya zo da akasi. Kawai sai ya tura dutse ya zama shi ne dutsen sa na Allahnsa, shi ne dutsen sa na uku. Ya ɗora masa tukunya ya girka abinci. Bayan ya gama ya ce ya ƙoshi, kuma ya ɗauko yana kuka ya wanke dutsen, ya shafa masa turare, ya sake sawa a cikin jaka, ko ya shiga da tafiya. Wannan shine addinin bautar gumaka. In ka zo Makka, gunki iri-iri, har gunkin dabino akwai, wani gunkin na itace, wani gunkin na dalma aka narka aka yi. Kamar babban gunkin mutanen Ilyas, duk gunki ne na nuhas, da dalma aka hada aka yi wani katuwar yar bebi, katon mutum mutumi, shine wannan Ba'al, gunkin da fi kowane gunki shahara kenan.
Aka yi wani katon gunki na dabino a nan Makka aka aje shi. Ran nan wani ya dawo daga farauta bai kamo komi ba, gida ba abinci, ya rasa inda zai sa kanshi. Da Allah ya mai gaban katar sai ya biyo ta inda ake aje gumaka, mai gadin gumaka baya nan. Ya ga wani katon gunki gingiringim na dabino, ya lallaba ya duba ya ga ba kowa, ya karya hannun Allah ya tura cikin aljihu, ya tafi gida ya cinye ya sha ruwan sanyi. Wai washe gari kuma aka dawo ana yi wa Allah sujada tare da shi. Idan an yi sujada sai dan daga kai ya leko ya ga Allah zai nuna shi ko ba zai nuna shi ba. Su ko da aka zo aka samu Allah an kare masa hannu, aka ce lamari ya ɓaci. Nan take aka je aka samo dabino mai zaƙi irin na Saudiya mai danko danko, aka sake haɗawa aka yi masa sabon hannu. Wannan duka tsari ne na bautar me? Na bautar gumaka a zamanin jahiliya. Ya yi kama da camfe-camfe da aka samu a ƙasashenmu lokacin da babu sunna, ba a karantar da sunna. Ba zan manta ba, su Sheikh Rabi'u Daura sun tafi wa'azi wani ƙauye. An tsaya, Allah ya gafarta wa malam, an tsaya za a yi sallah. To sai za a kira sallah a wani masallaci, ƙaramin masallaci ne haka, ga wata katuwar kuka kusa da masallacin. Da aka tsaya za a yi sallah, sai wani ya zo zai kira sallah. Mutanen gari suka taso kamar za a yi yaƙi, kar ka kuskura, kar ka kuskura. Menene? Suka ce ai ba a kiran sallah a nan, saboda mai duk wanda ya kira sallah mutuwa yake, ladanai da yawa sun mutu, yau shekara kaza ba a kira sallah ba. Su malam suka ce ba mu gane ladanai sun mutu ba, daga an kira sallah sai a mutu. Suka ce kaga kukan nan, eh to a nan abin yake, aljanu ne akai ko ba sa son kiran sallah, duk wanda ya kira sallah sai ya mutu. Su arabu da suka tsaya suna mamaki, yanzu wanda kuka ce ke da aljanu, eh, kuma aljanu sun hana kiran sallah, ko kuma kuka yadda. Allah gafarta malam, an yi ba ɗaya ba ba biyu ba. Suna nan suna tattaunawa. Ashe wani ɗan agaji da ya sha sunna ya ƙoshe, sa izala ya ƙoshi, ashe har ya je ya samo tsani ya danna da gudu ya jingina wa kukar, ya haye can saman kukar. Ana nan ana rigima ba za a kiran sallah a masallaci ba saboda kuka ba ta yadda ba. Kawai sai aka ji kiran sallah na tashi daga kan kuka. Dubawa da aka yi sai aka dan agaji da yake kwala kiran sallah. Mutanen garin nan kowa ɗora hannu a kakai ka ɗauka duniya za ta tashi. Ɗan agaji ya gama kiran sallah ya sauko ya janye tsani ya ci gaba da shan shayi, babu abin da ya same shi. Amma abu ne da suka yi imani da shi, abu ne da suka yi mai imani da shi. An samu wani ƙauye, limamin garin ya mutu, aka naɗa sabon liman, shi ma ba a yi sati ba ya mutu. Aka ƙara naɗa wani liman na uku, ba a yi sati ba ya mutu. Daga nan sai labari ya fara yawo cewa dama shi tsohon liman kamin ya mutu ya ce in ya mutu duk wanda ya kuskura ya hau kan mimbarinsa to zai bi shi. To yanzu ana so a daɗa sabon liman na gaba, wallahi aka rasa wa zai zama liman. Duk malamin da aka kira sai ce a'a shi wallahi yana da uzuri, shi ba zai limanci ba. Sai da aka yi wajen wata biyu ba a sallah a masallacin. Kun san me ya faru? Sai aka ba sarkin garin shawara, aka ce ka kira 'yan izala da masu taurin kan tsiya ka ba su masallacin, su za su buɗe. Shi kenan aka kira shugabanni. Sarki ya ce to masallaci ne kun gare abin da ya faru, in za ku iya buɗewa to zan ba ku masallaci ku buɗe. Suka ce to a ba mu dama mu shawara da shugabanni a mataki na jiha. Suka zo suka nemi shawara. Shugabanni a jiha suka ce ku karɓa ku buɗe, amma da sharaɗi in kun buɗe masallacin an ci gaba da sallah sarki ba zai dawo ya ƙwace ba. A samu lauyoyi a yi rubutu. Aka samu lauyoyi, aka zo aka yi mai, aka yi rubutu. Na'am. Kamin sarki ya sa hannu ya ce a tattaro malaman garin. Suka zo shi to ga waɗannan sun ce in ba su masallaci za su iya buɗewa, amma mun yi ƙa'ida da su, lauyoyi sun yi rubutu, An ba su masallaci har abada, kada daga baya wani ya zo ya kawo rikici. In akwai wanda zai iya limanci a cikin ku, to ba zan sa hannu ba, in sallame su shi yayi. In babu kuma to in ba su. Aka yi shiru. Sarki ya kalli wani malami a can gefe haka ya ce, ana gafarta malam, ko za ka yi? Ya ce, a ni ina da matsala, idan ana kudu ba zan rinka yin shakuwa. Ya ce, za ka rinka yin shakuwa? Ka ce to shi kenan, ya an ɗauke maka. Aka ce malami na gaba kai fa? Ya ce shi bai saba magana a cikin mutane ba, yana jin tsoro kai zo kafarsa ta rinka rawa. Aka ce kai ma babu matsala. Aka zagaya babu wanda zai yi. Sarki ya ce ku ɗauki masallaci na baku. Nan take suka naɗa liman. Ran Juma'a aka zo aka yi kuɗu ba, aka yi sallah. Aka ce kamin sati mai zuwa zai mutu. Sati mai zuwa liman ya dawo ya ƙara kuɗu ba, aka yi sallah. Sati na gaba liman ya sake dawa. Kai liman da ya maimakon ya mutu sai ma ɗan wani ɗan kauri ya ɗan rinka yi, hada ɗan naman ƙeye-ƙeye haka, kuma ɗan rinka yin haske. Allah ya yi me? Allah ya tsare shi. Ba abinda, ba wanda zai iya maka kowa sai wa? Sai Allah. Ku yarda da Allah, ku yi imani da Allah, ku riƙe Allah, ku huta. Allah ka gafarta mana. To duk sanda ba a karantarwa, ba a karantar da tauhidi, to abin da ke faruwa ke da mutane sai su lalace, sai surkulle ya shigo, sai tsafe-tsafe, sai camfe-camfe. Daga camfe-camfe in ba a yi sa'a ba sai angulu ya koma gidanta, ta koma gidanta na tsamiya, sai a koma bautar gunki. Shi yasa ya ce musu a tada'una ba'alan wa tazaruna ahsanal khaliqin. Malamai suka ce wani babban gunki ne shi wannan ba'al din. Aljanu suna shiga cikin gunkin, domin aljanu suna taimakawa bokaye wajen halakar da jama'a. Idan sun shiga sai su rinka yin magana, sai a rinka jin magana tana fitowa daga me? Daga jikin gunkin. Aljanun suna faɗin irin yanke-yanke da za a yi, a je a yanka kaza a kai wuri kaza idan ana so kaza ya faru, a yanka kaza a sa wuri kaza idan ana so kaza ya faru. Aljanun ne suke yin magana. Shi yasa idan kika je wajen malami ya miki addu'a, ba haramun ba ne malami ya miki addu'a, amma kar ki je wajen boka. Ya zan in gane boka ne ko malam ne? Akwai da zaki iya ganewa. Yadda zaki gane shi wanda aka ce miki malam ne, ki ga yana karantar da addini, yana an sa mutane fatawa, ana sallar jam'i da shi. In bai karantar da kowa, bai fatawa, ba a sallar jam'i da shi, ba malami ba ne, boka ne, zai raba ki da imaninki. Abu na biyu, in kika je wajen malami ya ce wani irin aiki za a miki, boka ne, tashi ki kara gaba. Wannan language, wannan yare, wannan terminology na aiki, bokaye ne ke amfani da shi, ba malamai ne ke amfani da shi ba. An gane wannan? Idan kika je wajen malami, kamin ki bayani ya ce a saurara, mu za mu gaya miki abin da yake tafe da ke, mu nan ba sai ki yi bayani ba. Ba ke ce Hajiya Hajara ba? Ke ce ƙwarai ne ce. Mata Alhaji na ta'ala, ƙwarai ko ala gafarta malam. Maganar kishiyar nan da aka ce za a miki. Allahu akbar, wallahi malam bana bacci, abin da ke damuna. Yarinyar nan ta sallah yar gidan Hajiya Sahura, ƙwarai ita matsiyaciya tana nan ta tsaya mun a rai. Kika ji na ta canka daidai. Karki ce malamin nan da gani yake wallahi boka ne kuma arne ne. Tashi ki sai ina dare miki. Ɗayan biyu, ko da aljanu yake huɗa suka bashi labari, ko kuma wacce ta baki labarin bokan ta ce ki je yar kore ce ta gaya masa menene damuwarki. A kowanne a ciki ba malamin addini ba ne. Idan kika je wajen malami da sunan zai miki addu'a, ya daga carbi haka ya ce kama, sai kika kama, sai ya fara kirgowa yana muhimmi da baki, baki san me yake faɗa ba, har ya iso inda hannunki yake kika kama, ya girgiza kai ya ce to buƙatar ki za ta biya, amma sai an yi da gaske.
Boka ne. Amfanin carbi a yi tasbihi, a yi me? A yi tasbihi, ba a gane wani abu a yi surkulle ba, ba shi ne amfanin carbi ba. Amfanin carbi a yi subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tasbihi wanda sai an ƙirga, ana so kai 33 ko kai 100 ba kaza. Idan ka ce za ka yi da hannu za ka iya bata, to sai ka yi amfani da shi ka ƙirga. Amma da an ce miki kama, aka lissafa wai da wannan za a gane damuwarki ko bukatarki, boka ne, ba malami ba ne, masihirci ne, kuma kafiri ne.
Allahu Muhammadu Jibrilu Shaitan.
Eh, wai ana kirgawan Allah rama ce cewa ake Allahu Muhammadu Jibrilu Shedan, har a iso kan hannun naki. In a iso kan hannun naki sai aka ce Allahu, sai a ce buƙata za ta biya, ba matsala. Aka ce Muhammadu, a ce wai za ta biya, amma sai an yi da gaske. In an ce Jibrilu, to sai an hada da bakin aiki, Allah ya isa. In an ce shaidan, a ce to buƙata ba za ta biya ba. Dabbara ce. In kika je wajen malami sai wani zane wani katuwar da'ira a ƙasa, ya ce ki zauna tsakiya, aka shimfiɗa miki sallaya ko tabarma ko buzu kika zauna, shi kuma yana kewaye da'irar, yana wani wuri-wuri da ido, yana kallon sama. Ɗan damfara ne, boka ne. Tattare naki naki ki bar wurin, karki ƙara dawowa. Idan kika je wajen malami, kika je yana kiran wasu sunaye, shi ba Larabci ba, shi ba Hausa ba, ya kafa ya ilu, ya kafa dishu, ya hadaba ya ilu, ya sarkaka ya ilu, ya jamjama ya ilu, ya sakakaka ya ilu, arne ne. Tattara ke gaba, boka ne. Duk kalmar da kuka ji ta kare da ilu, to bauta ce ga wani. Shi yasa da aka ce Bani Isra'ila, to is a yaren Ibraniyanci ma'anarsa shine bawa, il din kuma ma'anarsa shine Allah. Isra'il ya zama bawan wa? Bawan Allah. To ke da ake ta miki janjama ya irin nan, an mai da ke baiwar wasu aljanu ne, kin zama ta ƙwarya ƙwarya arniya ce, shirka ake yi a lokacin. Tashi ki sai inda dare miki. Idan kika je wajen malami da sunan zai miki addu'a, sai ce a ɗebo ƙasar kan hanya ko ƙasar mararraba ko ƙasar kasuwa ko ƙasar masallaci ko ƙasar makabarta, wata ƙasa ya ce a ɗebo da ita za a haɗa, boka ne, ba malami ba ne. Tattare nake nake ki ƙara gaba. Idan kika je wajen malami sai ya ce miki za a sassaƙo wata bishiya, sassaƙa bishiya ba laifi ba ne, amma ina matsala take? Sai ce amma in an je za a sassaƙo, a sassaƙo ta gefen gabar, ko a sassaƙo ta gefen yamma, ko ta gefen kudu, ko ta gefen arewa, boka ne. A bishiyar dalbejiya da gabar ɗinta da yammanta da kudunta akwai inda ba dalbejiya ba? To me yasa ya ce sai ɓangare kaza za a sassaƙo? Wani aljani ne ya ce masa ai haka. Idan kika bikin halaka. In kika je wajen malami ya ce a sassaƙo bishiya, kika ce ba matsala aka rama kallahu, ya ce amma kar a sassaƙa da daddare sai da rana, ko kar a sassaƙa da rana sai da daddare, shi ba boka ne, ba malami ba ne. Amma idan ya ce idan aka sassaƙo kada a shanya a rana, a shanya da daddare ko a shanya da inuwa, to shi wannan ba laifi ba ne. Domin rana tana kashe sinadarai da ke amfani a jikin bishiya. Bishiyar da aka shanya ta a rana, to ba za ta yi aiki ta yi amfani ta biya buƙata ba kamar wacce aka shanya a ina? Aka shanya a inuwa, saboda zafin rana. Yau ko magani idan kika siyo a kemis, ai cewa ake a ajiye shi wurin da temperature bai wuce kaza ba, saboda idan zafin yayi yawa zai sa maganin ya expire tun kamin lokacin expire din sai. An gane wannan? So in cewa yi a shanya a inuwa kar a shanya a rana, ko a shanya da daddare kar a shanya a rana, wannan shi ba laifi ba ne. Amma in ya ce tun wajen ɗebowar kar a ɗebo da daddare sai da rana, ko kar a ɗebo da rana sai da daddare, to wannan boka ne original. Idan kika je wajen malami zai miki aiki, sai ce to amma za a yanka farin rago mai baƙaƙen idanu da baƙaƙen kafafuwa, boka ne. Menene?
Boka ne. Ba inda ake siffanta maka dabbar da zaka yanka sai alayya. Nan ma duk wacce ka yanka ta yi, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yanka raguna guda biyu alayya, manya-manyan raguna masu ƙahoni farare, amma idanunsu baƙi, ƙirjinsu baƙi, ƙafafunsu baƙaƙe. Har ragon da manzon Allah ya yanka alayya sai da aka siffanta shi. Amma duk lokacin da wani malami ya ce miki za a yanka dabba, amma dabba iri kaza za a yanka, aljanu ne suka siffanta masa ita. Kuma wannan dabbar ko an yanka cin naman ta bai halatta ba, saboda tsafi aka yi ita. Ko ya ce a je a samo shekararren zakara, ko a samo farar tantabara. A Gombe wani ɗan kasuwa ya taɓa zuwa sami ne ce, kai malam fa na fahimci kuka ɗake gaya mana gaskiya. Na ce me ya faru? Ya ce kasuwa ta cunkushe, muka tura aka ɗauko mana maluma daga Maiduguri. Daga ina? Maiduguri za a zo su musu aiki. Wai maluma daga Maiduguri, amma yan Boko Haram suka je duk suka kore su, maluman ba su yi aiki, duk yan Boko Haram ɗin suka mutu ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Inda gaske ne duk masu allon ƙarfe ɗin nan su yi aiki mana, duk yan Boko Haram su mutu mu huta. In akwai wani irin su a nan Kaduna, ga bandits nan sun dame mu, rasa yadda za mu yi. In akwai wani kulumbotan da za su yi, bai kamata su yi ba, duk bandits nan su mutu a huta. Duk ƙarya suke yi. Shi kansa ya dai guji an sace shi yi wasa. An je ana farashi kamar yadda ake sai da tinkiya. Allah ka gafarta mana. To siffa ce wannan wacce ake gane boka da ita. A je a kawo farar tantabara, a kawo kaza iri kaza. Ya ce maluman da muka ɗauko da suka zo, wai suka ce wai addu'a da za a yi, za a samu ƙaton rago ƙosashe a yanka. Idan aka yanka sai a samu mata da suka iya soya nama, sai a soya. A samu wata ƙatuwar balangada sai a cika, a barbaɗa yaji a zakuɗa, wai sai a je wa maluma a tsakiya su kuma su kewaye. Wai kowane malamin in ya ja aya ɗaya sai ya ɗau yankan nama ɗaya sai ya sa baki, in ya cinye sai ya ja aya ta gaba. Da Allah wannan akwai gaskiya a ciki? Babu gaskiya a ciki. Wace irin addu'a ce wannan? Allah ka gafarta mana.
Amin.
Duk sanda aka siffanta dabba kaza ko abu iri kaza za a yanka domin biyan buƙata, ba laifi ba ne a yi addu'a, ba laifi ba ne a yanka dabba a ba mutane sadaka domin neman kusanci da Ubangiji. Abin da muke magana shine ita wannan addu'a dole sai an yanka mata dabba, kuma ga irin kalar dabbar da za a yanka mata. To aljanu ne suka ce a yi. Ko aka ce in an ɗauka a kai rijiya kaza a saka, aljanu ne. Ko kika je wajen malami ya ce ki kawo ko gashin kan mai gidanki da shi za a haɗa, mata masu son mallake miji, sai a ce to ki ɗan yanko gashin kansa, ko ki kawo singiletinsa da gajeren wandonsa, rigarsa ta ciki da take kama jikinsa in yayi zufa, zufar a jikin rigar take zaunawa, sai a ce a kawo rigar kada a wanke, a kawo da zufarsa a jiki, ko da zufar ta bushe. Shi in ya zo ya san surkullen da za a haɗa a cinna wani bala'i tare da wasu aljanu. Kawai mai gida kaga ya zama wani kwarkwar a cikin gida, kaga ya zama wani fagal fagal haka, kaga garga da kai. Da matar ta fara masa magana haka jikinsa yana rawa. In ta ce gabar ya ce sak. Akwai wacce da ta koro girki ma shi yake yi. Ya zai tambaya ce me za a yi, ta ce jalof. Wannan akwai muguwa. Allah ka shiga tsakanin matanmu da irin wayannan mata, ka tsare mana zuri'ar mu ya Allah, kar ka bari irin wayannan su shigo ciki. Ko kuma ya ce mata ta kawo jinin hailarta, shi ma da shi suke haɗawa. Idan mace ta je wajen boka yanzu tana so ta murƙushe kan miji, abu biyu zai ce ta kawo: maniyin mijin da jinin hailarta. In ta yi haila sai ta tara a kwalba ta aji. In ta samu tsarki, kwanciyar aure ta shiga tsakaninta da mai gida, nan ma ta san yadda za ta yi ta samu ta saka a ciki, sai ta kai wa boka.
Boka in ya karɓa sai ya ƙara da fitsari najasa uku, sai ya rubuta ayoyin Alkur'ani mai girma. Dan Allah, kafirci ne wannan ko ba kafirci ba ne?
Original kafin.
Daga nan sai ya wanke, sai ya bata, ya ce ki sa masa abinci, in ya ci an gama. Ka ji wata keta kuma, duk wannan kuma abinci za a sa masa ya ci. Ki yi ƙoƙari kare gane. Ta ce ba matsala, ba abin da yake so kamar miyan vegetable, na sai da zan batar da bakin zaren. Idan aka sa kori, aka sa magi mai dunkule, aka sa roko, aka hada da sufi, aka sa onga, in ji alarama. Sai ka zo ka sharbi girki malam, kana ta santi baka san ka sharbi bala'i ba, ka sharbi musifa. Kawai sai ga mai gida ya fara zama wani dolo dolo, wani kwarkwar kwarkwar haka. Wallahi akwai wace Abuja nan da ta miƙe kafa sai da ta raba shi da kowa. Masallacin Juma'a ma in za a je ita za ta kai shi. In ta je ta ce to kar kai magana da kowa, sallah kawai za ka fito. Ya ce to. Da ya fito kana ƙoƙarin ku gaisa, yana hajiya tana jira, hajiya tana jira. Haka zai rinka tunkuɗa mutane sai ya je ya shiga ciki. Wallahi a garin nan ni na san mutumin. Me za ta samu? Shekara nawa ake a wannan duniyar? Waɗanda suka samu duniyar ma ya suka ƙare. Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'ar mu.
Amin.
Duk abin da ke kawo wannan musifar da wannan bala'in shine rashin karantar da addini. Shi yake kawo a fada cikin irin wannan sakarci. To aljanu suke shiga cikin wannan gunkin suna magana, da haka suke ta halakar da mutane. Mun je wa'azi wani gari a ƙasar Ghana, ana ce masa Atibobo. Sai ake nuna mana wata bishiya, aka ce kaga wannan bishiyar, kar ma kai da ido ka kura mata, in ka kura mata ido za a samu matsala. Na ce mene ne faru? Wai an saukar da Qur'ani akan bishiyar. Na ce ban gane an saukar da Qur'ani akan bishiyar ba. Wai wata tasa ce da rubutun Qur'ani izo 60, kawai aka zo aka samu wai an sauko da akan bishiyar. To kuka sani ko ne ya zo dora ta? Tunda dai ba a gaban ku ta faɗo daga sama ta makale a jikin bishiyar ba, ko daga sama ta faɗo kuka san waye jeho ta? Daga nan aka canfa bishiyar. Ana ganin idan ka tsinki ganyen bishiyar ma kana iya mutuwa. Mun zo za mu yi wa'azi, aka ce kar ku yi magana a kanta, mu samu a gama taron da lafiya, kowa ya koma gidan shi lafiya. To amma dai mun mata sai ta hamma da gyaran kafureto. Ba garinmu ba ne ma, da gatari zan ɗauka. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To shi ne ce wata zaruna a hasanar khaliqin, ku zo kuna bauta wa gunki, ku bar mafi alheri, mafi kyan masu yin halitta, shine Allah madaukakin sarki. Sai ya ce musu mai alarama?
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Allah rabbakum, Allah shine Ubangijinku, wa rabba abaikum al-awwalin, sannan shine ubangijin iyayenku na farko. Kun ji annabin Allah yana yi wa al'ummarsa wa'azi. To ya aka yi a wannan lokaci, alarama?
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Allah ya ce fakazzabu, sai suka karyata shi. Wa innahum lamuhdarun, Allah ya ce kuma gaba ɗayan su sai mun tattara su mun halartar da su cikin azaba ta, inji Allah madaukin sarki. Annabi Ilyas duk wa'azin da yi, mafi yawan mutanensa ba su yi imani ba. Malamai sun ce a hannunsa Annabi Alyasa ya karɓi imani. Annabi Alyasa a hannunsa ya karɓi imani. Shi ma daga baya Allah madaukin sarki ya mai da shi annabi. A ina Annabi Ilyas ya rasu? Ƙur'ani bai ce komai a kai ba, amma idan kana duba tafsirai za ka yi ta ganin maganganu da yawa. Mafi yawan maganganun maganganu ne Isra'iliyat. Za ka ga wasu malamai sun ce Allah maɗaukin sarki ya ɗauke shi zuwa sama, aka sa masa fika-fikai da haske, ya zama tare da mala'iku.
Wasu malamai sun ce lokacin da yake kwance bai da lafiya, aka ga yana kuka. Ubangiji ya ce, me yasa kake kuka? Duniya ce baka so ka bari, ko mutuwa kake tsoro, ko wutar jahannama kake tsoro? Ya ce, ya Allah, duk wannan ba shi yasa ni kuka ba. Me yasa ka kuka? Ya ce, ya Allah, in na mutu ba zan sake samun daman ambatonka ba. Idan na mutu ba zan sake daman samun yi maka sallah ba. In na mutu ba zan sake samun daman yi maka azumi ba da sauran ibada. Damuwata da bakin ciki na, wasu na ambatonka ya Allah, ni ba dama na ambace ka.
Allahu akbar.
Sai Allah maɗaukin sarki ce, to zan jinkirta maka har zuwa lokacin da babu mai ambatona, shine sanda za a yi tashin alkiyama. Daga nan Ubangiji ya ɗauke shi. Irin waɗannan malamai suka ce da shi da Khaduru har yanzu suna nan a raye. Allah ba zai karɓi rayuwarsu ba sai ƙarshen duniya, lokacin da Allah zai karɓi rayuwarsu. Akwai hadisi da ya zo, hadisin Anas ɗan Malik, amma shi ma hadisin malamai sun yi magana akan rauni da ke tattare da hadisin. Anas ya ce wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka rinka jin wani sauti, wani yana ambaton Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun, daga ina wannan sautin yake fitowa? Sai na ce masa daga dutsen nan ne, a daji suke. Sai ce to je ka duba ka ga waye. Ana sai ce da na hau na duba sai na ga wani mutum dogo farisal, gashin kansa farisal, gemunsa ma ya yi fari. Sai shi mutumin ya tambaye ni, tare da wa kake? Sai na ce masa ina tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mutum ya ce alhamdulillah, dama ina son saduwa da shi. Ya ce sai na zo na gaya wa manzan Allah. Sai manzan Allah ya je suka keɓe, suka yi doguwar tattaunawa, ban san me suke tattaunawa ba. Bayan sun gama tattaunawa sai na ga wani abu ya sauko daga sama, kamar shimfiɗar da ake sa abinci a kanta, sufura. Da wannan shimfiɗar ta sauko sai na ga kayan abinci iri-iri har da ruman akan wannan shimfiɗa. Sai manzon Allah ya kira ni ce in zo in ci abinci tare da su. Na zo na zauna maka ci abinci tare da su. Bayan mun gama cin abinci sannan na koma gefe. Ya ce ina kallo sanda gajimare ya ɗauki wannan mutumin ya sama, ina hangen farar rigarsa har farar rigar ta su taɓata. Sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne wannan mutumin? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ilyas ne.
Na'am.
Ya ce sai na tambaye shi wannan abincin da muka ci daga sama aka sauko da shi? Sai manzon Allah ya ce na tambaye shi, ya ce mun duk kwana 40 ana sauko masa da irin wannan abincin, kuma Jibrilu yakan kawo masa ruwan Zamzam ya sha, haka yake rayuwa. Shi ma wannan hadisin ya nuna kaman Annabi Ilyas yana nan raye har yanzu. Amma kamar yadda gaya muku, wayannan ruwayoyi duka malamai sun yi magana akan wato rashin ƙarfinsu da rashin ingancinsu. Ƙur'ani bai faɗi menene makomar Annabi Ilyas ba, ya mutu a ina ya mutu, kamar yadda bai faɗi makoma da inda annabawa da yawa suka mutu ba. Wannan ko ba yana nuna annabawan ba su mutu ba, annabawan sun mutu, amma dai Ƙur'ani bai ce komai a kansu ba. Shi yasa wasu malamai suna ganin cewa shi ɗin ma ya rasu, da Ƙur'ani bai ce komai akan inda ya rasu ba, wannan ba yana nuna yana raye ne har yanzu ba.
Na'am.
Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
إلا عباد الله المخلصين.
Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, waɗanda ba za a halartar da su a cikin azaba ba sai dai bayin Allah masu ikilasi, su ne waɗanda Allah zai tsallakar da su. Duk sanda Allah ya zo magana zai tsallakar da wata al'umma, sai magana akan bayin Allah masu me? Masu ikilasi. Ba yawan ibada ke da muhimmanci ba, tsabar ikilasinka a wajen ibadar shi ne abin da yake da muhimmanci.
Na'am.
Ba shekara nawa kai kana bauta wa Allah yake da muhimmanci ba, ikhlasinka a cikin ibadar shi ne abin da yake da muhimmanci. Allah ka gafarta mana.
Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وتركنا عليه في الآخرين.
Ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, mun bar masa kyakkyawan yabo a cikin mutanen da suka biyo baya. Shi yasa Annabi Ilyas duk duniya shi ma tana yabonsa. Sai Allah ya ce mai a gaba.
سلام على إلياسين.
Allah ya ce salamun ala Ilyasin, amincin Allah ya tabbata ga Ilyasin. Wane ne Ilyasin? Wato shine Annabi Ilyas. Shi yasa aka ce salamun ala Ilyasin. Na'am.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce inna lalle mu kazalika, kamar haka ne, najzil muhsinina, muke sakan kawa masu kyautatawa. Kenan daga nan har kiyama ta tsaya, duk wanda ya kyautata ibada, ya bi Allah, yayi abin da ya kamata, to Allah ba zai wulaƙanta shi ba, Allah ba zai tozarta shi ba, Allah zai kare shi, Allah zai tsara mutuncinsa, zai tsara darajarsa daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Ihsani shine daraja ta kololuwa a wajen aiki da ibada. An tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam me ake cewa ihsani. Manzon Allah ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah madaukin sarki kaman kana ganin shi, ka zama kaman makaho a gidan gwamnati. Yanzu idan aka zo da makaho gaman house aka kawo shi gaban gwamna, idan ya zauna zai natsu ko ba zai natsu ba? Zai natsu. Me yasa zai natsu? Ya san a gaban gwamna yake, amma yana ganin gwamnan? Bai ganin gwamnan. Amma kai da ka gan shi irin natsuwar da zai yi, ka san cewa ya san yana gaban gwamna ne. To irin wannan ake buƙata ka yi, duk da baka ganin Allah, to ana so ka zama na kayi masa ibada, ka kyautata aiki idan za ka yi, kamar ga Allah kana gani ya sa ido akan abin da kake aikatawa. Idan kai wannan ka samu daraja ta me? Ta ihsan. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai ba kasance kana ganin shi ba, to shi Allah yana me? Shi Allah wato yana ganin ka. To tunda ka san Allah yana ganin ka, to idan za ka yi abu ka yi tsakaninka da wa? Ka yi tsakaninka da Allah, ka kyautata, ka yi abin da ya kamata ka yi. Kar ka damu da burge mutane, Allah yana kallon ka. Kar ka damu da wa zai ji haushi in ka yi, Allah yana gani. Kai dai idan za ka yi da wa? Dan wa? Ka yi dan Allah. Idan ka yi dan Allah ka gama da duniya lafiya. Allah ka ba mu ikon yi domin ka. Na'am.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu, lalle shi Annabi Ilyas, min ibadina almu'minin. Allah ya ce yana cikin bayin mu mu'minai. Allahumma ja'alna min ibadikal mu'minin.
آمين.
Ya Allah, muna roƙonka mu ma ka sanya mu cikin bayinka mu'minai.
آمين.
Mun zo kan gaba?
Ya sura wa inna lutan lamina.
Na'am. So nan za mu dakata, ana gwada mana lokaci yayi. Gobe in Allah ya kai mu za mu tashi kissar Annabi Lut da kuma wa? Annabi Yunus, annabin da kifi ya haɗe. Babbar magana waɗan shi ya ga ayatul lahi burtai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.